Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan namu na Habib 24 TV, wanda ni dan uwan ku Habib Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a cikin gidan nan. Kamar yau ma dini ne, inda yau insha Allahu shirin namu zai kasance ne akan sunnonin azumi da ladubansu. In aka ce sunna, abin da yake zama koyi wanda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar, shi kuma ladubansu abin da yake sa su inganta ko kuma ya ƙara musu ƙima da wani haske a wajen Allah don karɓuwarsu, shine za ka yi laduban azumin. Ga azumi yana da sunnoni da mustahabbai. Daga cikinsu na farko, sahur. Shi yin sahur mustahabbi ne a gamuwar malamai. Malamai da yawa sun yarda cewa mustahabbi ne. Wanda bai yi shi ba, ba shi da laifi dai. Wanda ya yi sahur ya fi shi yawan lada. Ma'ana, wanda ya yi sahur yana da lada mai yawa. Amma in ba ka yi sahur ba, ba ka da laifi. Amma in kai sahur, ka fi samun lada da ƙima a wajen Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi shi, shi ne kenan ya zama sunna. Ana Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wassalam qala saharu fa inna saharu baraka fa inna suhuri baraka. Ma'ana, an karɓo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sahur, haƙiƙa akwai albarka a cikin yin sahur. Bukhari da Muslim ne suka rawaici wannan hadisin. Na biyu, gaggauta yin buɗe baki. Shi ma yana ɗaya daga cikin sunna. Ka gaggauta da ka ji an kira sallah ka je ka yi buɗe baki. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazallu nasu bi khairin ma ajalul fiɗiran wa akarun suhura. Ma'ana, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutane ba za su gushe suna cikin alheri ba muddin suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirta sahur. Bukhari da Muslim ne suka rawaiti wannan hadisin. Ma'ana, matuƙar mutane za su bi wannan sunnar, su jinkirta yin sahur kuma su gaggauta yin buɗe baki, to alherin Allah ba zai gushe da ninkuwa ba a tattare da dukkan wannan ibadar tasu, matuƙar suna ga aikata haka. Sai na uku, yin buɗe baki da dabino. Liƙaulihi alaihi salatu wassalam iza abdara ahadakumul falyabdaru ala tamrin fa innahu barakatan fa in lam yajid tamran falma'u fa innahu dahurin. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Ma'ana, don faɗin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku zai yi buɗe baki, ya yi buɗe baki da dabino, idan bai samu dabino ba, ya yi da ruwa, don tsarki ne ko tsarkakakke ne. Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaici wannan hadisin. Abin da nan ake nufi shi, in za ka yi buɗe baki yana da kyau ka samu dabino, ma'ana dabinon ma ɗanye, in baka samu ba sai ka yi da ruwa, shikenan. Sai na huɗu, addu'a yayin buɗe baki. Ana Abdullahi Ibn Umar bin al-As an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala in lissa'imu inda fiɗirahu da'awatin matura da'awatin matura. Karɓo daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa mai azumi.
In yayi addu'a lokacin buɗe baki, ba a mayar da addu'ar ba tare da an amsa ba. Ɗan Maja ne ya rawaito shi. Ya Ibn Maj, Ɗan Maja ne ya rawaito shi. Anin Nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya buɗe baki yana cewa: Allahumma laka samna wa ala rizqan afɗarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Abu Dawud ya rawaito wannan. Ma'ana, ya Ubangiji, domin ka muka yi azumi, kuma da arzikinka muke buɗe baki, ka karɓa daga gare mu, lallai kai mai ji ne masani. Abu Dawud ne ya rawaito shi. Da wasu sai fasarar ga addu'ar da aka yi da addu'o'i da dama. Sai abu na biyar, za ka yi aswaki. An so ga mai azumi ya yi aswaki lokacin da azuminsa, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin aswaki lokacin da yake azumi. Hakanan yana daga laduban azumi a nisanci shaidar zur, ƙarya, giba, raɗa, tashin hankali, ma'ana faɗace-faɗace da dai sauran ayyukan saɓo. Bara mu maimaita wannan ga addu'ar da ake a yayin buɗe baki. Allahumma laka samna wa ala rizqan afɗarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Abu Dawud ne ya rawaici wannan. Allah ya sa ibadar da za mu yi a cikin Ramadan ɗin nan karɓaɓɓiya ce. Allah ƙara annabi daraja. Allah ka ji kan malamanmu. Allah ka musu daraja. Wassalamu alaikum. Kada ku manta da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki shiri zai isa gare ku. Muna godiya sosai.